Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A mun tsaya a wannan baitin. Mun tsaya a habibun bi asraril qulubil munabba'u. Yau za mu tashi a afadan nada faidan wa a'mala sa'adatan fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan fa ya habbaza minhu liman sha'a umdatan imamun li rusulillahi bada'an wa audatan bihi yukhtamu dhikrul jamilu wa yubda'u. Afadan nada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwararar da baiwa. Dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama ya zo da baiwuwuka, baiwa baiwa kala kala, bila adadin, barkatai, wata wacce aka sani an sani, wacce kuma ba a santa ba. Babu wata halitta da Allah ya halitta mafi baiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cike yake da ban mamaki, cike yake da baiwa, tunda shi annabin duka ne, mutum da aljan. To don haka i zama ina da baiwa, kyauta da duk wani abu da za a taso da shi dan a gajiyar ko a ƙure ko a yi wa annabi titse. To Allah ya hore wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama difa'i yadda zai kare irin wannan. Waɗansu kan ce a fadan nada, annabi ya ba da baye-baye da yawa, duk ma'anar dai ɗaya ce, ya kwararar da baiwa sallallahu alaihi wasallama, kwarararwa. Idan ka tuna maganar Jabiru bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhu a ranar Handaku, cewar ya lura da cewa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama kamar yana buƙatar abinci, dan haka sai aka samu yar tirnar akuya aka yanka ta, aka yi romo da ɗan falle-fallen gurasa da za ta iya isar mutum ɗaya zuwa mutum uku. Iya wannan za ta isar, kar a yi daɗi a bisa haka. Don haka ya zo ya samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake masa magana, ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, ‘yar gurasa ce, ‘yar gurasa ce wacce ta ishe ka, na zo in gaya maka ko za a zo a ci. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ya tashi sai ya kururuwar kowa ya taho, a taho ga abinci, wa mannun wala mannun wa safahun wala atab. Kyauta ce da manzon Allah baya gori. Haka da aka zo aka fito da gurasar a fefe, haka yake zira a hannu, ya ɗauko ta ibawa ne, ya ɗauko ta ibawa ne, ya ɗauko ta ibawa ne, sai da aka ci da wannan rundunar da wannan roman. Sannan ma'aiki ya ba su, bayan ya ci tana nan kamar ba a ɗauki komai ba a ciki, kamar ba a zaru komai a ciki ba, kamar ba a zaru komai ba. Ka tuna wannan, wace irin baiwa ce irin wannan in ba shi ba sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan da yawa. Dan kun tuno Nu'manu bin Bashir, an tuno shi, ai sahabin manzon Allah ne ko? Babarsa ce ta aike shi da dabino. A handak ɗin ne ya zo gifta ya gaida ma'aiki, annabi tsayawa da zo ya ce, eh, me hannunka? Eh, ɗan dabino ne cikin tafi. Gashi kuma masu haƙa suna da buƙatar abinci. Sai ma'aiki ya ce masa ya zo. Da ya zo sallallahu alaihi wasallama sai ya karɓi wannan dabinan, sai sa aka shimfiɗa ƙaton gwado, mayafi wanda ake kwarjalla da shi ko ai mayafi da shi. Sai manzo Allah sallama ya ɗaga wannan dabinan ina zubawa akan gwadon, sai da gwadon ya cika jab da dabino. Sai manzo Allah kuma ya cafe dabinan ya ce masa, ga dabinan ka je ka. Ashabu rasulillah a zuwa ci dabinan nan yadda ake so. A fadan nada, annabi ya kwararar da baiwa, faidan kwarararwa. In an ce faidan din ne sai ka ji kamar abin ka ƙara ma faɗar wani abu. Sai ka tuno hadisin Muslim a cikin hadisin Salmatu bin al-Akwa radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya ce muna tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muka ji yunwa yunwa har ya kai ƙashin bayan mu yana ciwo saboda tsananin yunwar da muke ji. Kan ƙara ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki ya tara mu gaba ɗaya, yake cewa ba wani wanda yake da ɗan wani guziri, ce wanda ya ce ai ɗan dabino kaɗan ne da shi, wannan ɗan cikui ne da shi kaɗan. Yake to ku tara duk abin da ake tare da shi. Haka aka tara abubuwan, aka ɗan zuba su ɗan ƙil a gefe. Sai ma'aiki shimfiɗa mayafi, ya ɗebi ɗan ƙil ɗin ya ɗora, sai ya shafa shi, sai ya zama mai yawa. Yace kowa ya ci. Aka ci, aka ci, aka ci, aka ci, aka ƙoshi, aka ci, aka ci, aka ƙoshi. Sai ce to kuma kowa ya mai da nasa cikin jakarsa.
Salamatu bin al-Akwa. A faran nada ya kwararar da baiwa faidan kwararwa sallallahu alaihi wasallam. In ka tuno da suka yi da Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, an fito daga masallaci na Isha'i. Da yawa sahabbai sukan yi jinkiri sai kuma lokaci a fito. Yana jin yunwa matsananciya, matsananciyar yunwa yake ji. To kuma gashi ya tsaya, sai na Abubakar ya zo ya masa magana ko ya ce ya zo ya bashi abinci. Ya yi masa da sigar tambaya, amma bai ba. Haka suka yi da Sayyidina Umar da sauran sahabbai. Can ina magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki ya ce kamar kana buƙatar abinci. Yace i, to mu zaga mu zauna. Sun zaga sun zauna kenan, sai aka kawo hadiya ta nono. To hadiyar da aka kawo ta nonon nan a ƙoƙo ne. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce Abu Hurairah, alhamdulillah ga abinci ya zo, amma wa'annan ƴan uwan naka ka tashe su mana kowa isha. Abu Hurairah ce sai da na ji a kaina ni wannan ni kaina ya mun kaɗan, ballantana su su sha. To amma ma'aiki ya yi umarni, shikenan sai abu umarnin Rasulullah. Ita haka na karɓi ƙoƙon na riga ta kowa da tashe shi, sai ya kafa kai, sai ta leƙawa kar ya shanye nonon nan duka sallallahu alaihi wasallam. Sai da kowa isha, sai da kowa isha daga nonon nan. Sai ma'aiki ya ce min wa i rage? Na ce masa sai ni da kai ya Rasulullah. Sai ma'aiki ya ce min to in sha. Amma kafin fa ba mu nonon nan ya tsoma sababatahu, shine dan Ali wannan da ake miƙe, dan yaron da ake miƙewa, ake miƙar da shi yayin tahiya ɗin nan, sai da ya saka shi a ciki. Yace na sha nonon nan, na yi tsammanin ni zan shanye shi duka. Na sha, na sha, na sha har iya ƙoshi na. Bayan na ƙoshi na kuma kallon ma'aiki, annabi ce min sha. Na sha, na sha, shi kuma ce min sha. Na sha, na sha, ce ya Rasulullah ai na ƙoshi. Sallallahu alaihi wasallam sai shanye ragowa. A fadan nada ya kwararar da baiwa sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sahabi da ake ce masa Irbadu bin Sariyata. Sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi Irbad bin Sariyata. Yace mun zo a hanya da tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda dukkanin muka ringa buƙatar abinci mutuƙa. Ma'aiki ya tara mu babu abinci a ci, kowa ya ce babu. Sai aka samu dai kala kala, aka samu dabino ƙwaya bakwai. Sai ma'aiki ya karɓe su ya ringa juya su a hannu, ce wannan ne kuke da shi? Eh. Ina juya shi har sai dabinon ya koma guda 57. Sai ma'aiki ce to ku zo ku ci wannan magani. Ce to haka muka yi ta cin dabinon nan, an zube shi 57. Ci muke, ci muke, bayan mun gama ƙoshi ne aka ƙirga ga ai 57. Sallallahu alaihi wasallam. Lokacin nake tunawa. Amma in ka ce aka ce faidan kwararwa, ka san abu ne da yawa. Ta yi a fadan nada, annabi ya kwararar da baiwa. In ka tuno tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da abokinsa Sayyidina Abubakar Siddiq da Amir bin Fuhairata, wanda Abdullahi bin Uraiqit shine wanda yake duba masa hanya, ko an tuno ko lokacin da ya taso daga kogon Sauro a hanyarsa zuwa Madina, ai wanda yake duba masa hanya saboda hanyoyin Sahara da kuma kwanar dutse dutse ɗin nan shine bin Uraiqit ko. To haka suka tafi, ga kuma hadimin su shine Amiru bin Fuhairata. Shi hadimi ne, kaman a ce bawa ne na Sayyidina Abubakar wanda yake kai kawo ga abubuwan Sayyidina Rasulullah a tafiya. Bayan sun yi nisa ga tafiya, mai ma'aiki yayi sallallahu alaihi wasallam ca'i ga wata ƴar shema can, ƴar rumfa da mace, mu je mu nema ko ma sami nama na siyarwa da kuma ɗan dabino. Haka sun zo sun samu wata tsohuwa a zaune a ciki wata ake ta Ummu Ma'bad. Sun tambaye ta ko tana da naman siyarwa da nono, ta ce a'a ai babu. Alamar tafiya a fuskar Sayyidina Rasulullah, su kuma wannan alamar yunwa ce a jikinsu. Inda take ba mijinta labari, wani mutum ne ya zo mai miƙaƙƙun gabbai, mafi kyawun wanda na taɓa gani a rayuwa, mai sauƙin murya, mai daɗin lafazi, mai sufiyayyen gani, mai kyawun mu'amala, mai gargasan gashi shimfiɗaɗɗe a baya, kai ka ce girarsa ta haɗe. Sai da siffanta manzon Allah da aƙaranu, amma girar annabi ba ta haɗe ba. Wala Allah da yake kallo ne na fari, inda kuma take faɗa dama shi mafi kwarjinin mutane a nesa, mafi kyawun mutane a kusa. Haka take siffanta shi, mafi kwarjinin mutane a nesa, mafi kyawun su a kusa. Ko lokacin na ce musu babu, Ina ta tunanin mai zan samu in ba su saboda wannan mutum. Sai nuna gajiyayyar akuyar da ta kasa tafiya kiwo, ba don komai saboda yunwa da ƙanjame wata ta kasa bin 'yan uwanta kiwo. Shi kuma mijinta ya fita da sauran awakin da za su iya zuwa kiwo. Ta ce a lokacin sai ce min masa izini mana ko zai tatsi hantsar wannan akuyar. Abin sai ya bani mamaki da duban ramar wannan akuyar, me za a tatsa a jikinta. Sai dube shi na yi dariya. Ce wannan kake so? Ce ne maka izini. Sai na ga ya miƙe da nutsuwa da kamala yana bismillah. Sai dafa akuyar yana bismillah, bismillah, bismillah. Ce sai na ga hantsar akuyar ta cika, ba iya hantsar ba, jikin akuyar ya cika yayi bulbul. Sai ya taɓa nonon, sai ta zuba a cikin abin da muke tara nono. Sai da nonon ya cika sosai. Bayan ya cika sai ya ba da shi ga wannan abokin nasa. Ce akwai wani mai ƙaramin ruwa fari mai manya-manyan idaniya, shi ya bashi. Lokacin da ibashin ya sha, sai kuma ibawa wanda kaman bawa ne a gurinsu, shine Amir bin Fuhaira. Bayan ya sha yana murmushi, sai ya bayar da Abdullahi bin Uraikit. Bayan sun sha, sannan shi daga baya kuma sai na ga ya sha. Saƙil qaumi akhiruhum, mai shayar da mutane shine a ƙarshen su, ba irin halin mu ba. A fadan nada faidan ya kwararar da baiwa kwararwa. Tace bayan ya sha sai aka ƙarar da nonon gaba ɗaya, sai kuma taɓa min wannan akwai, ni dai ina ta kallon sa, sai na ga ya kuma tatsan nonon ta ta cika, ta cika, sai yi murmushi ya kalle ce to kuma ga wannan ko zan buƙata. Ta ga mijinta haka, ya ce lalle ba mai wannan alamun siffan nan da kika faɗa in ba saurayin Quraishu ba. Ce haƙiƙa saurayin Quraishu ya saukan miki shema. Dan haka na jin aljanu suna ta a sauti a cikin duwatsu, ina ta bayyana da kasidu. Sai mun zo a can baitin gaba za mu yi kasidun da aljanun suka yi. A fadan nada faidan. Akwai Abu Talha wanda ya auri Ummu Sulaimin. Yanzu yake ga Ummu Sulaimin, kina da wani abu ne? A ruwayar Muslim kenan. Kina da wani abu ne? Na ga alama ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kamar yana buƙatar abinci. Shikenan ta ce i ina da ƴar ramammu da ɗan fale-falen gurasa ɗin nan, ɗan haɗa da wani romo, in kiransa shine shugabana Isamu ci. Ya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga ma'aiki da shi hannun baiwa ne da shi. Ɗan ƙanƙanin abu ne ko ka sa a cikinka a ci gaba da abin da ake. Yace mu je, sai ma'aikin ta sabai ku taho, an samu abin da za a ci. A fadar na da faidan ya kwararar da baiwa kwararwa sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shi Abu Talha ya ce sai na ji jim a jikina, kuma haka muka tafi da ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har muka shiga zuwa gurin wa, zuwa gurin ita Ummu Sulaimin. Sai ta ɗauko wannan ƴan ƙananan gurasosin nata da ɗan roman na fa mutum ɗaya fa. Sai ma yake ce mutum 10 su shigo, sai ya ɗauka, wane eh kai karɓi je ka, wane karɓi je ka, wane karɓi, 10, kowa in ya bashi nan sai ya ƙoshi. Sai ce wata goman ta shigo, haka zai bata, wata goman ta shigo, haka zai bata, wata goman ta shigo, haka zai bata, sai da iba mutum 80, wasu wanda sun ce mutum 70. A fara nada Nabi ya kwararar da baiwa kwararwa, sai ya bari ya bari, sai a tafi mutum 70 ko 80, sannan shi ya ci ya bar kuma abincin a gidan Ummu Sulaimin, mutan gidan suka ci. Dan ana magana ta baiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga kowa ma da shiru din yayi, saboda abin yawa ne da shi. Idan ka tuna inda aka yi da wani mutum da ya zo daga Sa'adu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hanyar su zuwa Tabuka, shi da izo sai ya musulunta. Bayan ya musulunta sai ya nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su abin da za su ci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kiran sahabbai gaba ɗaya, ai babu wani abu, sai a cikin ɗan jaka ta Sayyidina Bilalu aka sami ɗan dabino kaɗan. Sai ma'aiki ya taɓa dabinon, da ya taɓa shi an ce uku ne, sai dabinon ya zama guda 10. Sai annabi ya ce da Bilal, ka je ka ɗauka ka dinga ba su. To wannan Bilal da yake zuba hannunsa sai ɗauko ta ba mutane, ai ta ba su, ai ta ba su, ai ta ba su, ai ta ba su, suna ci. An gane? Wannan guda 10 shi ne fa ya ɗauko ita ba su, ita ba su, ita wannan shi
aka ci a wannan yinin. Washe gari an kewaye Bilal Bilal ina ɗebowa ina ba, sai manzon Allah ya fito yana shuɗa ya gan shi, sai manzon Allah ya ce masa, ukhruj, fito mana ka basu, wala takhif min zil arshi iqitara, kai ta basu, kar ka ji tsoron talauci daga ubangijinka, ba zai ƙare ba. Fitar wala takhaf min zil arshi iqitara, ukhruj, ba fita bane shine zai fita, a fitar dinga ɗaukowa kana basu. Wala takhaf min dhil arshi iqitara, kada ka ji tsoron talauci daga ubangijinka ya Bilalu. Bilal ya ce iya kwanakin da muka yi a gurin nan haka ni nake ta basu wannan dabinan, har mutum ma in ya buƙata sai ya zo ya ce min babu, sai in ɗauka in bashi. A fadan nada annabi ya kwararar da baiwa, abin ne da yawa. Yake cewa ba amala sa'adatan, ya aikata kasassawa ta yaƙi. Fasasa bi zakal khalqa, da wannan kasausawar ce ya kasausoto halitta, linan, wani ta sauƙi yayi imani da manzon Allah, wa shiddatan, wasu kuma ta tsanani yayi imani da Rasulullah, linan, wani ta sauƙi, kamar shugaba masoya Muhammadu Rasulullah, mafi alkhairin bayin Allah kaf, Sayyidina Abubakar Siddiq. Shi bai nemi wata mu'ujiza wajen manzon Allah ba, bai duba a nuna masa isa ba. An ce masa annabi annabin Allah ne, in ka koma garinku, lokacin da iwon nan mafarkin yake tambayar mai fassara mafarki, ce iko lallai abokinka ɗan makusancinka Allah ya aiko shi da cewa shi annabi ne. Lokacin da ya dawo Makka, ina zuwa an ce tambaya ya aka tausa i sai na Rasulullahi ne, ɗan gidan Abu Talib shine i da abar shi annabi ne. Wani ce a'a, ba tambaya i ba, yana nan ne yana jiran me zai faru. Kawai sai ji ba aikin sallama ya bayyana shi annabi ne. Inda awar sun ce an aiko manzon sallama ran Litinin, shi kuma ran Laraba yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jin wannan kawai sai yi musulunta, bai nemi a nuna masa ba. Wani kaulin an ce ya ce kana da aya ya Rasulullahi? Ce i, babbar aya, ya zaka ce ga mafarkin da kai na kaza na kaza? Sai ya dora hannunsa aka yi musulunta. Amma in ka tuna ta yadda ɗan Kuhafa ya zama da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ka san abin ba a cewa komai. Ka san suna tafiya a sukukul Makka, irin lungunan nan na Makka tsakanin duwatsu. Yake tambayar na Abubakar Siddiq cewar ko ka san wannan dutsen ya san ni manzon Allah ne? Yace ba na shakka ya Rasulullah. Annabi ya ce ko in tambaye ka? Ce a'a, ba sai ka tambaya ba, ni na yadda da haka. To wanda iga idaniya, annabi ya hana idan mai gani iga manzon Allah. Lokacin da Afara'u, ina nufin Ummu Jamila matar Abu Lahab, ta zo neman manzon Allah, ai sai na Abubakarin da yake gaya masa cewar ai ga ta nan tana neman ka da ƙaya a hannunta. Ma'aiki a gindin Ka'aba yayi murmushi yake cewa aiko ba za ta ganni ba. Ba za ta ganka ba? Ce yi, ba za ta ganni ba. Ta zo ku abin tambaye sai na Abubakar, ina abokinka? Kuma kamar za ta taka sahun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ice mata biki gan shi ba? Ci da na gan shi zan tambaya. To sai ki neme shi. Washe garin da manzon Allah ya dawo daga Isra'i da Mi'raji, ai an taru a gindin Ka'aba ana ta zumuɗin ya fito daga gida a ga mai zai ce in an ce masa manzon Allah ya Mi'raji. Lokacin da ake gaya masa cewar me zaka ce akan abokinka da yake cewa yayi Isra'i, ma'ana ya tafiya daga garin zuwa Baitul Muqaddas, tafiyar sati ko kwatankwacin haka, ice shi ya faɗa da bakinsa? Aka ce shi ya faɗa da bakinsa. Ce gaskiya ne, in ya je fiye da nan ma na yadda haka iki. Wasu daga cikin wanda suka samu kokonto a ransu suke tambaya, ka ce gaskiya ne? Ice habawa ne, ba na son faɗi sahabin, habawa ne wanda ya ce ma akwai Allah, ka yadda da Allah, me zai gaya ma kuma kai kokonto da shi? Shi wannan linan ta sauƙi. Sai Bilal bin Rabah ina cikin wannan linan ta sauƙi. Shi ya musulunta ne dan ya azabtar da Alu Yasir. An gane, ya ji abin da suke faɗa kuma an ce izo ya musu bulala, kuma ya sani cewar wa'annan gumakan da ba sa tsinana wa kansu komai, ba za su tsinana wa kuma kowa komai ba, bauta musu shirme ne. Wannan abin ya sa shi kuma imani ya shige shi. Sumayya radiyallahu ta'ala anha. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.